Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda wani bawan Allah ya roki gwamna Ganduje ya bada umarni hukumar tace fina-finai ta soke sabuwar wakan da Rarara ya saka. Sannan kuma za ku ji Umar Abdu Umar, yaron gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kai kara gaban kotun saurari kararrakin zaɓe domin kalubalantar shan kayin da ya yi a zaɓen ɗan majalisar tarayya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Umar Abdu Umar, yaron gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kai kara gaban kotun saurari kararrakin zaɓe domin kalubalantar shan kayi da ya sha a zaɓen ɗan majalisar tarayya. Umar, wadda ya yi takarar kujerar majalisar tarayya ƙarƙashin inuwan jam'iyyar APC da Tijjani Abdulkadir Jobe na jam'iyyar NNPP, ya ƙi amince da sakamakon zaɓen. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a jihar Kano ta bayyana Abdulkadir Jobe a matsayin wadda ya lashe zaɓen kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltan Rimin Gado da Dawakin Tofa da Tofa a majalisar wakilan tarayya. Umar, ta hannun lauyansa Barista Eti Falola, yana kalubalantar hukumar INEC na bayyana Jobe a matsayin ɗan takarar da ya samu mafi yawan kuri'u a lokacin da aka gudanar da zaɓe. Umar Abdu Umar ya samu nasarar kayar da Jobe, wadda shine ɗan majalisa mai ci yanzu a yankin Rimin Gado, Dawakin Tofa da Tofa a majalisar wakilan tarayya a zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC. Bayan shan kayi da ya yi a hannun Umar, sai Jobe sai ya tattara komensa ya fice daga jam'iyyar APC, sannan ya koma jam'iyyar NNPP inda ya samu tiketin takara. A wani hannu kuma za ku ji wani bawan Allah mai suna Bello Muhammad Sharaɗa ya roki gwamna Ganduje ya bada umarni hukumar tace fina-finai ta soke waƙar da Rarara ya saka, inda yake cewa a watan azumi a goma ta tsakiya a lokacin tarawih, sakin waken zambo da habanci da cin fuska wargi ne da ya saba kowace irin tarbiyya da koyarwa da tarihi da zamantakewa. Ba daidai ba ne zubin wake da kwatanta ɗan adam da Allah ya karrama shi da dabba ko tsuntsu ko halitta da siffar cin zarafi. Irin waɗannan wake ba siyasa bace, tunzuri ne da tarzoma, ba su da amfani kuma ba su dace ba. Dole ne mu guje su, dole ne mu yi Allah wadaran da su. A shekarar 2019 na kira gwamna Ganduje ya ja hankalin Rarara kuma ya taka masa birki, amma a banza. Ina roƙon gwamna Ganduje ya bada umarni ga hukumar tace fina-finai da soke sabuwar waƙar da Rarara ya saka, a tabbatar an jefa ta a gundun shara. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.